لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba da karatun littafin tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka, kai mana jagoranci, ka ɗora mu akan sawaba, ka tsare mu, ka kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala Allah shi masa kubir rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Baqara, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 186. Da izinin mai duka Allah ta'ala a yau za mu tashi aya ta 187, darasi na 36 ko? Allah ya taimake mu. An bashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya fallanta wa musulmi azumta wannan wata na Ramadana mai albarka, kamar da karatu mai gabata na satin da ya wuce. Kuma Allah ya sanya saukar da wannan Qur'ani mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. A farkon lokaci Allah ya azama musulmi su yi azumi dare da yini. Idan ka riga ka yi azumi, in dare ya yi ka buɗe baki, da ka tashi da bacci ka yi bacci ka halka, to ba magana cin abinci ko saduwa da iyali. Wannan abin ya damu musulmi a farkon al'amari. Da yake addinin musulunci addini na sauƙi, Allah ya ba mu wannan ibada don tsamar da mu daga samar da mu da rahama Allah, ba dan wahal da mu ba. Sai Allah ya ɗauke wannan takalifi mai tsanani ga yadda musulmi a wannan lokaci. Shi na Allah ta'ala ya cewa uhilla lakum lailatas siyam. Allah ta'ala ya halatta muku ya ku musulmi daren azumi ku yi wasa da iyalinku, rafathan ila nisa'ikum, ku sadu zuwa ga iyalinku. Allah ya halatta muku wannan. Wancan haramcin da aka ɗora muku a farkon lokaci an ɗauke shi. Allah ce innahunna libasun lakum, mata sutura ta taku, ba a gane mata sutura ta sai baka da ita. Wa antum libasun lahunna, kuma sutura suna. Ita ma mace ba ta gane miji sutura ta gare ta ta rasa shi. Sanda ana tare kowa bai ganin amfanin wani ƙwarai, amma da zarar an rabu ko aka samu tsami ko aka samu mutuwa ko wani abu ya ɗauki lokaci baka da mata, ko ta yi togon tahiya kuma kana mai rogo mata guda gare ka, to wannan kana gane cewa ashe wallahi ta da muhimmanci gidan ga. Allah ce alim Allahu, Ubangiji ya sani annakum kuntum takhataduna anfusakum, wannan abu ya zama hina da muka rayukanku. Fataba alaikum, Allah ya mida ku yanzu ku zo ku ci gaba da abin da kuke yi na abinci da saduwa da iyalanku. Kana fi awwalil fard siyam, ya zama farkon fallanta mana musulmi azumi. Ya haramu alal musulmi na akal wa shurb, an haramta wa musulmi ci da sha, wal jima'i da jima'i fil layli a cikin dare ba'da nawmi bayan an bacci. Wa hasalat mashaqqatu li ba'dihim, wannan ta samar da wahala ga sauran musulmi. Wa khaffafa Allah ta'ala anhum zalika, sai Allah ya sauka musulmi wannan kunci da suka shiga ciki. Wa abaha fil layali siyam, Allah ya halatta a darukan azumi kulliha al akal wa shurb wal jima', a ci a sha kuma a sadu da iyali. Sawa'un nama aw lam yanam, shin yayi bacci ko bai bacci ba. Likaunihum yakhtanuna anfusahum, don wance ya zama hina da damun rayukansu, sun sa kansu cikin damuwa. Bitarki li ba'd ma umiru bihi, da barin sashen abin da an kamarce su akai ne. Fataballahu alaikum, yanzu Allah ya ɗauke muku wance ya dawo da ku akan hanya. Bi an wasa alakum amran, ya sauƙa muku al'amari. Kana laula tawsi'ihi, wanda ya zan ba dan yalwantarwar da Allah ke yi gare ku ba, mujiban li ismihi, li ismi, da ya wajabta muku samun zunubi kuke wannan. To amma yanzu wa afa anku, kuma an yahe muku ma salafa abin da ya gabata min takhaddu na damuwa da kuke cikin sada. Fal'ana, daga yau Allah ce ba da hadhihi rukhsa, bayan wannan saukin da Allah ya baku, wasi'atu min Allah, da yalwanta daga Allah, to bayan su Allah ya ce bashiruhunna, ku yi sadu da iyalinku. Yanzu Allah ya ɗauke muku waccan damuwa. Waɗa'an ku taka su, wa ƙublatan ku zumbunta da su, wa lamsan ku shahe su, ga da zalika, duk wani wannan idan dare na Allah ya halatta muku shi. Wabtagu ma kataballahu lakum, kuma ku nemi abin da Allah ya baku dama ya halatta muku ciki. Ai anhu, ku yi niyya fi mubasharatukum, ga lokacin da kuna rungumin matanku, li zawajikum, ga matattakinku, taqarrubi ila Allah, ku nemi kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Wal maqsudun, abin nihi nan ga al'azmu min alwada'i, shine babban maqsudin ku shine taki.
Wa huwa al-husul zuriya, kuma shi ko taka iyali shi ke samar da 'ya'ya. Wa ifafar waje farji, kuma yana sa kama farji tunanin faɗawa ma'aikin banza. Wal farji zawjatihi, kuma yana kama ita ma farjin matar da aka ita ma mai auren. Wa husulul maqasidin nikah, kuma yin aure da samar da yin jima'i yana samar da babban makasudi na aure, shine samun 'ya'ya. Wa mimma kataba Allahu lakum lailatul qadar, daga cikin abin da Allah ya wajabta muku neman wannan dare na lailatul qadari, muwafiqatan lil layali siyam Ramadan, wanda ya dace a darukan kwanukan azumin watan Ramadana. To waɗannan kam fala yanbaghi lakum, bai kamata gare ku ba wannan lokacin da ana ƙoƙarin tashi a samu wannan dare, an tashgalu bi hadhihi ladhati anha, ku shagaltu da wannan jin daɗi da ga matanku. Wata dai uha, ku tozata wannan daren lailatul qadari. Kenan abin buƙata a nan daren lailatul qadari ko kuma kwanukan da aka tsammanin lailatul qadari 10 ga wata na ƙarshe, to wannan lokaci ku ɗan nisanci iyalinku, ba ku zan kullum kullum zamce su ba, domin samar da wannan wata mai albarka ku ibada cikinsa. Fallizatul mutrakatin, ita ma wannan jin daɗin abin riskuwa na wa lailatul qadri, kuma lailatul qadri shi ma abin riskuwa na. Iza fatat, amma shi in ya kubce, lam yudriku, ba a samu ne, domin in ka ga watan lailatul qadri na bana, samun wani ganin lailatul qadri sai abin da Allah ya gwada ma, amma iyalin ku su kullum kuna tare da suwa. Allah ya ce ku wa kulu wa sharabu, ya kuma su imani, a dare ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har ya bayyana gare ku farin zare daga bakin zare, min al-fajr ke to al-fajr. Bi ma'ana ku yi duk abin da Allah ya halitta muku wanda a cikin dare ne na ci da sha da jima'i har lokacin ke to al-fajr. Haza gayatu lil akali wa shurbi wal jima'. Wannan an kai makura, an baka dama tun daga faduwar rana har keto alfijiri, kana dama duk waɗanga ayyuka. Wa fihi annahu idza akala wa nahu, wannan yana gwada mana yayin da mutum ya ci ko makamantan ci, shakka fi dulu alfajari, yana mai shakku ga alfijiri ya kai ta kuma ciki to ba, fala ba'ath alaihi, babu lahi akai ne. Idan shakku na haka alfijiri ya kai ta kuma ka riga ka ci, to kurkuwa kin ka ka ci daga wani azumin ka. Amma Malikiya suka ce karanka guda. Wa fihi dalilin, kuma wannan dalili na ala anna istihbab suhur, cewa an so yin sahur. Har Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi addu'a ta alkhairi ga masu yin sahur kuma ƙarshen dare, kuma da masu buɗin baki da gaggawa. Don haka baya cikin mazantaka ko kuma tsoron Allah ka ce baka sahur. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya hana sahabbansa yin saje na yin ƙin sahur. In ka buɗe bakinka baka cin abinci sai kuma abin nan mangarba gobe, sahur ba sai ka yi ba. Sabai suka ce, to kai Annabi ai kana yi. Sai Annabi ta kowa iri na, ni ina kwana a ci da ni a sha da ni, kai ko fa? Don haka wagga suna ta wuce kuyuwa sai annabi. Don haka yin sahur ana yi ne a ƙarshen dare. Wannan shi a sunna a yi shi ƙarshen dare. Idan ko ba ka iya cin abinci mai nauyi, ka samu ruwa ka sha, li'amrin, don umarnin da aka basuwa. Wa annahu yastahiqqu ta'khiru, kuma an so jinkirin wannan sahur. Akhadha min ma'ana rukhsatillahi wa tashilihi ala al-ibadi. Yin haka ruko ne ga ma'anar rangwamen da Allah ya da sauƙawa da Allah ya bayinsa. Wa fihi aidan, kuma cikin wannan muna samun cewa dalilun ala annahu yajizu an yudrikahu al-fajr, yana halitta alfijiri ya iske ka wa huwa junubun min jama'a, kana da janaba kuma ta jima'i, qabla an yaksal, gabanin shi wanka, domin shi janaba ba ta haɗuka azumi, illa dai sallah take hanawa. Don haka babu laihi ko da aka kiran alfijiri ke to ana kiran sallah na biyu, kana na janaba, masallaci aba ka sai kai wanka. Don haka janaba ba ta hana sahur. Wa yasuhu siyamuhu, kuma azumi ne ya inganta, li'anna lazimu min ibahatul jima'i ila dulul fajr, domin abin da ya lazimtu an halitta ma yin jima'i hakke to alfijiri. An yudrikahu alfajr wa huwa junub, sai ga alfijiri ya suka yana janaba. Wa lazimul haqqa haqqa, Madadin can abin da gaskiya gaskiya na abin da an dole dolen kana, tunda an lizimta ma yin haka har lokacin haka nan, don haka lazimi na kuma ka ci gaba da lulluka har wannan lokaci. Summa idza dala alfajaru, sannan in alfijir ya keto, sai Allah ce to summa atimmu siyama, wannan lokaci ku cika azumin ku. Imsaku anil muftarat, da alfijir ya keto ku kame daga dukkan abin da kare azumi, na ci ko sha ko menene wanda aka sadarwa da shi zuwa ga makogashi makogaro, to kada ku yi shi ila laila har zuwa dare mai zuwa. Wa huwa al-ghurub shams, shine faduwar rana. Walamma kana ibahatul wada ila fi layali siyam, yayin da ya zama halatta taki a cikin darukan azumi, laysa ibahatul ammatu li kulli ahadin, bata zama halacci ba ga mamme ga kowane mutum. Wa inna mutakifa, don mai itikafi, la yahillu lahu zalika, shi mai itikafi bai halitta taka mata ne ko dare yayi, abinci ɗaya ka halatta ci. Don haka istisnahu, sai Allah ya toge mai itikafi shiya. To wannan rangwame in ka shiga itikafi shi haka bai kauli inda Allah ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, kada ku rungumi matanku, bi ma'ana ku yi shawar kwanciya da suwa ko kes ko duk abin da ka motsa da shawa, kada ku yi da suwa kuna masu itikafi a cikin matanku. Amma bai hana wannan taɓin da ba na shawa ba, ta kamo abinci kaga wani abu ka ci ga haunan ga harcenki, ko ta riƙe ka ko ka riƙe ta, wannan ba ka shawa ba, wannan bai hanawa. Wa antum muntasifuna bi dhalika, wannan kun sabbantu da inda kun sabbantu da itikafi, to wannan lokaci an hana maku saduwa da iyalinku. Wa dalla al-ayatu ala mashru'iyyati al-itikaf, wannan aya tana nuna mana sharɗanta itikafi. Shari'a ta ba mu damar itikafi, duk da waɗansu masu aiki da mazhabar zahiriya suna kore itikafi, amma wannan yana gwada mai itikafi Allah bai ambaci masjidil haram ba. Sun ce itikafi su zahiriya ba ai ne sai masallacin annabi, don nan annabi yayi. Kaga kenan in za kana yi sai ka yi. Kaga ai annabi bai sallah masallacin garinku ba, to ka ba sallah masallacin garinku sai ka ce na annabi kai sallah. Kuma ka san lulunkin da akwai tsakanin na garinku da na annabi.
Wallahi tallahi.
Don haka shi ila ayyi halin ba ka dora maka kanka abin da Allah bai dora maka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Nan Allah ya ba mu dama, to kuma nan adda ba mu dama mu yi dukkan ibadun da Allah ya dora mana. Wa huwa luzumin masjidi, shi itikafi lizamtan masallaci na lida'atillahi ta'ala, don wa Allah da'ata. In an shiga masallaci ba a wasa, ba a hira, ba a sauraron kaset, ba a buɗe handset, ba a shiga Facebook, ba a dibin WhatsApp. Dukkan ayyukan da suka shahi shawagulun duniya barin su aka yi. Rungumar Allah ɗaya za a yi cikin wannan kwanuka. Amma akwai mamaki yanzu ka iske mutum ya ta itikafi shina dibin Facebook da rediyo ne ma yana kallon BBC ka saurari in ta yi.
Ko a kawo mai jarida ko wani kullum.
Ko jarida. To kaga wagga hukata abin da an aikin itikafi, sallah, azkar, karatun Qur'ani. Malamai mafi yawa sun kyamaci ko rubutun Qur'ani na. Kaga rubutun Qur'ani ai ibada na ko shi. Sun ce shi ba ibada na hissa din shi ba. Qur'anin ne ba za ka karantawa. Allah ta'ala ya samu gane. Wanqida al ilaihi, ka yanku ka koma ga Allah. Wa an itikafi la yasuhu illa fil masjid. Itikafi bai inganta sai a masallaci. Wa yustafadu min ta'rifil masajid. Muna fa'idantuwa da an kace masajid annaha masajidul ma'rufa indahum. Masallatai da an gare ku sanannu. Waɗami a masallatai wa hiya allati tuqamu fihi salawatul khams. Duk masallacin da aka sallah biyar ko na karana ana itikafi cikin sa, ko da dukiya aka kewaye shi. In dai ana sallah biyar ai kira ai haɗu ai sallah, to ana itikafin sa. Illa idan yana saduwa da juma'a, to wannan sai ka sai masallacin juma'a. Idan za ka itikafin da ka kwana 10 irin wanda ake ga azumi, ko za ka sati ɗaya kuma cikin satin nan ɗaya ko kwana 4, waɗannan kwanukan 4 juma'a na riskar ka, to wannan sai masan juma'a, domin ba a ta a cikinsa. Wa fihi annal wada'a min al mufsidatil itikafi. Cikin wannan yana gwada mana cewa shi mai itikafi jima'i na cikin abin da ka rusa mai itikafin sa. Tilkal madhkurat, wa ga abubuwan da an ka ambata, wa huwa tahrimul akl wa shurbi wal jima' Shine haramta ci da sha da jima'i wa nawi da makamantansa, min al-muftarat fi siyam, ga abun da karya azumi ga mai azumi, wa tahrim al-fitr ala ghayr al-mahzur, da kuma haramcin cin abinci ga wanda abin da ba uzuri na ba, wa tahrimul wadai ala al-mutakifi, da haramta itikafi ga mai itikafi, wa nahu zalika min al-muharramat, da sauran abubuwan da bai kawo ba na muharramai. To duk wa'annan tilka hududullahi, wallahi dokoki ne na Ubangiji Allah. Allah ya tsara wannan aiki da ya tsara muku wa'annan mafita, kuma ya tsara muku abubuwan da ya kamata ku aikata da wanda kamata ku bari. Allati hadda hali ibadihi, waɗanda dokokin da Allah ya gindara su ga bayansa. Wani hahum anha, kuma ya hane su ga tsallaka su. Faƙala, sai Allah ce wala taqrabuha, ba wala ta'taduha ba, ba wala taf'aluha ba. Domin an ka ce wala ta'taduha, ka kawo kusa, amma dai ka tsallaka. In an ka ce wala taf'aluha, aikata ta an ka hana kai, amma sai Allah ce wala taqrabuha, da nesa da kai da ita. Doka Allah kar ma ka yi kusa, da nesa tsaya mata doka Ubangiji Allah. Shi na mala ya ce wannan siga wala taqrabuha ablagu min qawlihi, ya yi a ce wala taf'aluha, kar ku aikata ta. Li'anna al-qurbana, dan kusantarwa, yashmilu an-nahyi an fi'l al-muharram bi nafsihi, yana hana kumshewar hani daga dukkan muharramai, wannan hayi an wasa'ilil mawsula ilaihi, da hani daga dukkan abin da ka sadar suwa zuwa ga wannan sabon Allah. Idan baka yi kusa ba, babu magana tunanin ka saba mu Allah, amma yau ka kusa yana baka ingiza ka zuwa ga sabon Allah. Wal abdul ma'murun bi tarkil muharramat, bawa an umarce da barin muharramai, wa bu'dun min hada, nisanta su gayatan ma yumkinuhu, mafi kolon abin da ka yi wa garai, wa tarku kullu sababin yad'u ilaihi, kuma ya bar dukkan wanda lallan da ke shi zuwa ga sabon Allah. Wa ammal awamir, amma su dokokin Allah da Allah ya ce ku aikata, umarce umarce, fa yaqulu Allah fiya, sai Allah ya ce tilka hududullahi, waɗanga abubuwan da kuka ji dokokin Allah na, wala ta'ata da tsallaka su. Na nuhiya, sai aka hana almujawata, aka hana aka tsallaka su, amma nan kakkayo kusa ma Allah ya ce kazalika kama bayyana Allah li ibadihi ahkaman sabiqa, kamar yadda Allah ya bayyana ma bayan sa hukumce hukumcen su gabata, a tammal bayani, mafi kammalan bayani, wa awdaha lahum, kuma mai fayyace waɗannan bayanai gare su a kamala idahan, sai ya ƙara buɗe bayani. Yubayyana Allahu ayatihi, Allah yana yi muku bayanin ayoyinsa, linnasu, ga mutane, la'allahum yattaqun, dan cewa waɗannan bayanan su sanya ku tsoron Allah. Fa innahum, dan su, idza bana lahum alhaqa, in gaskiya ta bayyana gare ka, ittabahu, zaka bi gaskiya. Wa idza tabayyana lahum albatila, idan kun barna ta bayyana, ishtadabu, sai ka nisanci barna. Fa innal insana, don ku dan adam, kada ya fa'alu muharraman ala wajhil jahl, yana iya aikata abin haram amma ba su ga huskar jahilci, bi annahu haram muharram, bai san bi haramun na ba. Walau alima, da ya sani tahrimin haramcinsa, lam yafa, Allah bai aikata ba. To don haka fa idza bayyana Allahu lin-nas ayatihi, yayin da Allah ya bayyana wa mutane ayoyinsa da yake son su rayu akai, lam yabqa lahum uzur, ba wani uzuri gare su, wala hujjatun, ba hujjat da zaka saba mu Allah ka ce ai ban sani ba. Fa kana zalika sababan littaqwa, wannan bayanin da Allah ya yi da kuma nisanta za ku yi musu wannan abubuwan da Allah ce ku nisanta, zai zama dalili ga tsoron Allah ku. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ya ce
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Ubangiji baraka wa ta'ala yake sharɗanta ma bayu haramta musu neman dukkan iktisabi na dukiya wanda Allah bai da shi bane halal. Duk abin da ba halal na ba ka ba dukiya da ita haramun ne. Allah bai da ba ka kauci dukiyar wani akan barna don san rai, ta hanyar caca, ta hanyar riba, Ta hanyar cin hanci ka ba alƙali don ya canza maka hukunci, kuma canza hukuncin alƙali bai halitta ma abin da a haramun gare ka. Don an te kotu ka ci nasara, alƙali ya san gaskiya ko bai san gaskiya ba? Idan ya san gaskiya amma ya baka don ɗaya yana ka ba cin hanci, to ya ƙara maka laihi laihi cikin laihi, yana iya kafirta ba musulunci inda gangan yayi. Amma in bai san gaskiyar ba, bayanin ka sai ya gamsar da shi ka da gaskiya, amma kuma ya yi hukunta hukunci ya baka abin da ba naka ba ne, wannan bai da laihi a wajen Allah, don bai da ba bai sani ba, ga abin da ya ji a gare ka sani. Allah ta'ala ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku bayan Allah, kar ku ci dukiyoyin da a tsakaninku da barna. Yadda ba ka san ka zalunci a zalunce ka, kar ka zalunci wani. Yadda ba ka san a yaudare ka, kar ka yaudare wani. Yadda ba ka san a ci amanar ka, kar ka ci amanar wani. Wa tadlu biha ila al-hukam, kuna miƙa wa'annan dukiyar na barna zuwa ga masu hukunci don su ba ku haƙƙi. Wala takhazu amwalakum, kada ku riki dukiyoyinku, ai amwala gairaku, dukiyoyin wasu na, amma sai Allah ce amwalakum idafatan ilai, aka jingina magana zuwa gare su. Li'annahu, dan yadda lamari yake, yambagi li muslimi, ya kamata ga dukkan musulmi na gari, an yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi, ya so ma kai ne abin da ya so ma dan uwansa. Wa ya harimu malahu kama ya haramu malahu, ya haramtar da dukiya waninsa kamar da ya haramta dukkan kansa ga wani. Yadda ba kasan wani a ce ya anshi dukiyar ka, kada ka zama kai ma ka duki wani. Wali annal akalahu li mali ghairihi, domin lokacin da ka ci dukiyar waninka, fa yajru'u gairahu, ka aibata ma ga wani, kai mai dauriya ka ci ta ala akalin malihi inda alqudra, ka ci dukiya ta don kana da wata dama da ƙarfi, irin masu latiti yan sanda su ce dukiya, irin wanda bai sa hannu sai an same ga fayil ɗinka kuma haƙƙin kana sai an biya shi, irin sauran waɗanda dai ba su iya baya yin haƙƙi sai an sun cuta, kuma ba ka da iko akan haka, aka gwada ma ƙari ka basuwa, ko ka ɗauko kaya ba ka shigowa sai ka ba da kuɗin ƙarya. To duk wannan kada ku yi wannan. Walan ma kana akalu hannu aini, yayin da ya zan cin dukiya kashi biyu ne, nau'an bi haƙƙin, akwai cin dukiya na gaskiya, wa nau'an bi batil, akwai cin dukiya na barna na zalunci. Wa kana muharraman inna ma huwa akal bil batil, abin da haramun shine cin dukiyar nan ta haska barna, dukkan hanyar da ce shari'a ta haramta, to duk yadda wani yayi ma tawilin ta na haramunta. Qayyada ta'ala bi zalika, sai Allah ya kayyada wannan haramun da wannan magana sai ta dunkule. Amma wai da kullu bi zalika akaluha ala wajhil gasbi, ya shiga cin dukiya akan huska ƙwace, ci ne da barna, kwaci dukiyar wani Allah bai da wannan ba. Wasaraka, da huskar sata, wal khiyana, da cin dukiyar mutum ta huskar yaudara, ka yaudare sai ka ce wai ka me wayo, ashe wani wa wani, kai dai ka zan azalimi, ka ci amana ta yi. Wal wadi'a, da a baka ajiya ka ce wallahi kana sun bace, ni ban sai da an kai ba, alhali ka kashe ko ka yi amfani da shi. Wal ariya, da aro, da yawa mutanen mu wurin aro sun zan yan wuta da yawa. Zai zo gidanka a ramin shebur, a ramin minjagara, a ramin kaza, kayan aiki waɗanda aka mu'amala da suwa mutane da ya ƙare sai ya so a nan gida ne tatai, ya san ƙofar baɗatai amma bai san ƙofar mai yarawa ba. Ga wani kamar dabba shi ɗauki buta bakin masallaci ya ɗibi ruwa ya shiga toilet sai ya barta can. Duk wannan wani zalunci ne. Da kowa haka ne kai ana baka iskita. Auna hau zalika, kuma kamar ta waɗannan dukkan dukiya ne da zalunci. Wa yadkhulu fihi aidan, yana shiga cikinsa kuma akhazuha ala wajhi al-mu'awaza, ya amshi dukiyarka ta hanyar abin da musanya, ya ba ka bashi, amma musanya wanda shari'a ba ta da shi ba. Bi mu'awadatul muharrama, shine musanya wanda shari'a ba ta da ta haramun. Kal uqudur riba, kamar cinikin riba, wannan haramun ne. An yi ciniki, ka ba kaya ya ba kuɗi, amma wurin kuɗin sai aka sa abin da Allah ya haramta. Wal qimari kulliha, da nau'ukan cata dukkaninta, kowace irin nau'in cata nau'i ne na cin dukiya da barna.
Fa innaha man akala al mal bil batil, dukkan wanda ya ci dukiya da barna, fa innaha wannan min akal mal bil batil, yana daga cikin cin dukiya da barna. Li'annahu laysa min muqabalati al iwad al mubah. Karkace to ai na bashi yadda yadda tai, ba ku bayar da wa'annan kurkudin ba ta huskar da Allah ya da shi shari'a ta yadda ita. Ta gwangwani sai shi ƙara doro sama nan ka dai ka a shiga lahira, wuta ba ita lahira da mai nono ta kaɗa ta ruba ruwa da sauran kayayyaki da suke aikatawa iri-iri, washira da wajen sayarwa, wal ijara, haka da cin dukiya ta ɓarna wajen ijara. A baka ai majin ga aiki amma ka bubbuga ka tserewarka. Mai gona ya toce aikin ga bai kyau ba, yanzu ga aiki bai kyau ba, kuma ka san baka mai kyau ba, in gona ka na baka yi wannan aiki wai sai ka gama. Idan aka yi majin ga ta kowane irin aiki ne, noma ne ko cira haki ne ko mene ne ko washin dutse ko haskare, yadda ka san kana wa kanka za ka yi mai abu wannan da makamantarsa. Wa yadkhulu fi zalika isti'malu ajra, shina shiga cikin wannan aikatar da yan jinga wa akal ajratuhum, da can jingarsu. Mahi yawa manyan masu kuɗi sai ya kayi mai kuɗi shi muka aiki jinga ai ta yi ne, ya ɗauka kwangila ta ginin gida ko ginin makaranta, a zo a yi ta aiki, sai ce a dai alisa doyin da an kai, sai an ƙare a turin biya a kama jidali. Shi wallahi kuɗin ga sun mai yawa, sai an rage. Da gangan kai da zaka samu miliyoyi 6 ɗan tahina za a bashi, amma yana ganin wani abu na jin ciwon biyar mai aiki aiki ne. To wannan shina daga cikin cin dukiya da haramun. Wa kazalika ahadhuha ujratul amili, haka cin jingan mai aiki ka kibiya ne gaba ɗai. Lam yaqumu bi wajibihi, dukkan wa'yan ga tsaye da abin da Allah ya rubuta musu ba. Wa yadkhulu fi zalika ahadhul ujrati ala abadat wal qurbat allati la tasihhu. Shi da shiga cikin wannan rikon jinga ga ibadodi da wani aiki da kusanci ga Allah wanda bai inganta ba. In za ka aiki sai ka biya, ibada ta za ka yi amma biyan ka za a yi, shi ma cin hanci na. Hatta ya kasu da biha wajhin Allah ta'ala, sai face ayyuhin Allah da ta kawai. Wa yadda fi zalika ahadun min zakawati was sadaqat, yana shiga cikin wannan rikon zakka ka ki bashe ta a lokacin da ya dace, ko ka bashe ta ba cikakkar da Allah ya ba su a bar sadakoki, wal awqaf da waqafa wal wasaya da wasicen wasicen da an kai, ita ma ka kiba mai haƙƙi kansa.
Na'am.
Liman laysa lahu haqqu minha, ga wanda ya cancanta a ba ita ka kiba shi, au fauka haƙƙi, ko ka bashi abin da ba ya wuce haƙƙinsa. Mai abin da wani ya ce a bashi, mai gida da zai mutuwa ya ce a ba wani 100,000, sai ka ba shi 150,000, mu ƙara 50 saboda kana so ne. Ko kuma ya ce a bashi 150,000, ka bashi 100, me rage mai 50 bai sani ba. Ko irin ɗan saƙo ga 2,000 ka 200 ka kai ma wani, sai ya ce alhaji ya ce ga 150,000 ko 100,000. Duk suna haka ne yaran aiki ko wa kullu hadha wa nahu da makamantarsa. Wa man akala al-mal bil baɗil, hina daga cikin cin dukiya da barna, fala yahillu zalika bi wujuhin min al-wujuhi, da kowace irin huska wannan bai halatta, hatta walau hasala fihi niza, ko da kuma abin da ake zayayya ne, wartifa ila al-hukam shar'i, aka kai a alƙalan shari'a na kotu aka ce ana shari'a, wa adala man yuridu akalaha bil batil bil hujjati aglabat hujjatul muhiqqa, sai ya zan wanda zai ci dukiya da barna ya bayar da hujja wadda ta rinjaye hujja wanda adda haƙi, saboda ya hika sanin shari'a ko ya hika lauya ko kuma ya hika daɗin baki, kai ba ana buƙatar hujja haka ba hakawa. Bayanan da alƙali ya jiya sai ya hukunta hukunci ya bashi. Wa hakama lahul hakim bi zalika, sai alƙali ya hukunta da abin da jiya gare. Fa innal hukmul hakim, hukuncin alƙali, la yabihu muharraman, bai halatta abin da haramun, tana nan haramun ɗinta, wala yuhallilu haramun, kuma bai halatta abin da haramun na. Inna ma yahkumu ala nahwi ma yasma'u, alƙali yana hukunci na gwargwadon abin da jiya ga bakinka.
Na'am.
Wa illa Fal haqa'iqil umurul baqiya, sauran al'amura suna nan wajen Allah haramci. Falaysa fi hukmil hakimi lil batil rahatun. Don haka hukuncin alƙali akan barna babu hutawa gare ka. To ai kotu mun ga tunda ka sai an ka bani, ka san dai abin nan ba naka na ba, ko ƙarfi ka gwada mai ko wani dubara da ƙarfin hujja ka gurin jazaba da iya ba.
Mallam, ko an baka na Ko an baka na cewa ba haƙƙin kana ba.
Wala shi wato eh. A to tun da harin ma mi kake jayayya in ka san ba naka na ba, ka fara kotu. In dai ka ba su, in dai daga ba tsoron Allah ya kama mutum mai sa ci, to wallahi na san abin ga nuna ba. Shikenan. Don kamar yadda ba Yahudi aka yi da Sayyidina Ali. Ba Yahudi bargon Sayyidina Ali ya ɓace, Amirul Mu'minin ya kai ƙara, ya ce ba Yahudi ya ce nashi na. Amirul Mu'minin, kana da shaida? Ya ce ban da shaida.
Sarkin musulmi.
Eh.
Kuma da in ci ba ta.
Kana da shaida? Ba mu shaida. Shi ko wanga fa an ce to sarkin musulmi ya faɗi tun da bai da shaida, amma ba Yahude kana rantsuwa billahi la ilaha illa huwa naka na kai ko ka tabbaci abin ga tun da dama da ka shaida sai a dawo ga wancan shi rance. Ya ce yanzu in ni rance tsakanin da Allah hukunci za a bani ya ce eh. Ya ce tsakanin da Allah abin gaba nauna ba, kuma na tabbatar da addinin sun ce addinin adalci.
Gashi aka da sarkin musulmi.
Don ka saka shi inda rance saboda ba hujja, amma ba wai shi ne ya magana ba.
Na'am.
Kaga ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya. To in ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya shikenan. Amma dai tun da harin ka da kanka ba nan kana ba naka na ba, ka wuta da kanka da sawa kanka yawon duniya. Wala istirahata baya kawo hutawa. Wa man adla ila al-hakim bi hujjatil batila, dukkan wanda ya gamsar da alƙali da hujjar ƙarya, wa hakama bihi bi zalika, ya hukunta mai wannan abin nashi na, fa innahu la yahillu, hukuncin alƙali bai halatta mishi ba. Wa yakunu akila limal ghairihi, ya ci dukiyar wani ne bil batil wal ithm, da barna da sabon Allah, ya ci haramun. Wa huwa alim bi zalika, kuma ya san abin nan ba na hina ba. Fa yakunu ablaga fil uqubatihi, wannan ya kai koli ga uquba ga Allah. Wa ashadda fi nakalihi, kuma ya yi tsanani ga masiba, saboda ganganci yawa Allah, ka ɗauki haƙƙin wani ka tai kotu ka rance da Allah, ka yi ido muzu muzu kana rantsuwa da Allah naka na haba. Wa ala hadha, malla ya ci bisa ga wannan, fal wakilu lawyer, idza alima anna muwakkiluhu mubtilun fi da'awahu, idan lauya ya san wanda ya tura shi wakilci shaida ta ƙarya ta bai da gaskiya, to lam yahillu lahu an yukhasima anil kha'ini, bai halatta kawa mai dari kariya. To ka san ne waɗanda alƙalai suka yi wato in an kaka da masu da abinci, to in baka ci abin ka ci abinci nan kana cin wuta. Asalin lauya abu biyu ne. Na ɗaya, ba ka iya kare kanka idan an je kotun baka san shari'a ba, sai ya tsaya ya bi haƙƙinka, ya tabbata an baka haƙƙinka.
Na'am.
Shi kuma mai kariya ya tabbatar da ba a zalunce ka ba, a ɗora ma abin da ba naka ba. Amma sai ya zan yanzu ha'a yawo da hankali za a yi har da kuma kuɗi, wani bai ha'a gaji ka aimi lauya ma in ya ga alaman bai da gaskiya sai ya sheƙa kotu ɗai, gobe za a shiga sai ta yau, sai ce min alƙali gobe ina da lalurar Allah daga shari'ar nan, wancan sati shi haka nan, wancan sati shi haka nan, sai an samu kai ku ka gaji ka bar zuwa, sai ya taho. Tun da bai taho ya wasa shi a kore ta. Dama shi alƙali ai wannan yawo da hankali da su da alƙalan duk yan wuta na wallahi wanda ya goya mashi baya. Allah ya sauka mana.
Amin.
Don Allah ta'ala ce wala takunil kha'inina khasima, kada ka zama mai kariya ga mai yaudari, ba a kare maci amana, a rabe da shi shawo ya ta yi. Duk yanzu abin da ya bata mana a mutum na taɓargaza shi lehi, akwai kaddara akwai kuma wanda ba kaddara ba. Sai ga an tafi inda 'yan sanda ana kariya, kai ka san yaron ka ɓarawo na, ko ka san yaron ka ɗan iska na, ko ka san yaron ka menene, amma ya yi rashin gaskiya ba a kosan shi awa guda inda 'yan sanda. Shi tun da ya sa ana kwato shi duk abin da yi, akwai ran da zai bari ba da zai bari. Allah ta'ala ya sa magani. Allah ya ce
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala yake ba mu labarin sun iske ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam suna wa annabi tambaya game da jinjirin wata da fa'ida da ke cikinsa. Me a jinjirin wata? Fara ƙarami ya girma ya cika kuma nan gaba ya rage. Allah ta'ala ya anshi ansa da kai ne, ba watan aka mata kula da jiki ne ba, fa'ida da ke cikin watan da samar da shi ya ita kamata ku tambaya a kai ne. Don haka sai Allah ya kau da kai ga tambayar sahabbai da suke magana akan watan, sai ɗauki fa'ida yake bayarwa. Allah ta'ala ce sa'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka ga jinjirin wata in ya bayyana, jam'u hilal. Ma fa'idatuha, me fa'idar wata shi fara ƙarami ya girma ya cika, wa ma hikimatuha, ko me hikimarsa, aw an zataha, ko kuma suna tambaya akan zatin watan kairan kansa. Allah ce qul hiya mawaqitu linnas, ai wata shine lokutan mutane. Da babu wata baka san shekarar ka ba, da babu wata baka san lokacin azumi ba, da babu wata da baka san lokacin aikin hajji ba, da babu wata duniyar ma ta ɗaya ta kai bata da adadi. Amma wata an yi shi na saboda samar da kwanuka da shekaru da yanayi da kowane lokaci. Da wata ya kama kasan yanzu wanga wata na kaza ne. Ja'alaha Allah ta'ala bilidfatihi wa rahmatihi, Allah ya saka wata ni dan tausayi ne da rahamati ala hadha tadbir, ga wannan gudanar da duniyar da yake yi. Yabdul hilalu da'ifan, wata zai bayyana dan kankaninsa fi awwal shahr war kwata ne, sun mai tazahadu, sannan ya ƙara ƙaruwa ila nisfi, ya kai tsakiyar wata ya cika, sun mashara fi naqas ila kamalihi, kuma ya ƙara kuma komawa ya rage har ya kammala ya cika kwana 30, ko dai kwana 30 kuma ya rage. Wa hadha li ya'rafa an-nasu bi dhalika mawaqitul ibadatihim. An yi ba wannan wata ba a yi shi irin rana ba don yi sauran mutane lokutan ibadunsu. Za ka yin haji ka ana azumi, mina siyamu na azumi, wal awqatu zakata da lokutan zakka, wal kafaratu da kafara in ta hauka wata nawa za ka yi, wal awqatul hajji da lokutan aikin haji. Duka inda ba wata an yi shi irin rana sarmadan yana nan hali guda, bai ragewa, bai karewa, bai bacewa. Ba ka sanin haka nan. Yanzu da rana kana gane ranar ga watan ta kaza mun ka yi, ba ganewa. Wata ya samar da wannan. Walamma kana alhajji yuqi'u fi ashhurul ma'lumat, yayin da ya zan wata yan abin nan hajji yana faruwa a cikin watanni sanannu, wa yastaqriqu al-awqat al-kathira, kuma yana cin lokuta masu yawa. Fa qala, sai Allah ce wal hajj, kuma a cikin wata ana sanin lokutan hajji. Wa kazalika ta'rifu bidhalika, da wannan ana sanin wata lokacin da aka yi aikin hajji. Awqatud diyunin mu'ajjilat, kuma da wata ake gane wata bayan sukan da ka ci ka samu ajali, da Allah ka ban bashi har wata 2 nan gaba, har wata 3 nan gaba. Ba ka cewa har rana 3 nan gaba don ba ta da lokaci ta, amma wata 3 za ka ambata ko ka zai. Wa muddatul ijarat, kuma da wata ne aka sanin muddar ijara. An yi majin ga sai a ce an ba kwangila wata kaza an ka baka, ko shekara kaza an ka baka, ana buƙatar ƙara aikin nan. Da watan nan na aka ganewa. Wa muddatul adadi wal hamd, idadi wal hamd, kuma da wata ne aka sanin idda. Mace in tana idda wata ta kula da shiya, kuma in ta ciki fa shi ma da wata ne. Wa kai da za lika da wani wannan. Wa mimma huwa al hajatul halqi, kai akwai abubuwa da yawa an bukatun dan adam da Allah ya saka don wata. Faja'alahu ta'ala, Allah ya sanya shi hisaban don kyarge ga lokutan rayuwarku gabaki ɗaya. A ya arifu kullu ahadin min sigarin wa kabirin, kowane shi da wata na yaka gane tun daga ƙarami da babban ku, wa aliman da malamin ku, wa jahilin da jahilin su, da shi ne yaka gane menene za shi.
Falau kana hisaban bi sinatin shamsiyya, ko da ana ƙirgan wata na da watan rana, lam ya'rifu illa nadir minan nas, ba mai iya gane watan rana sai kaɗan daga cikin mutane. Watan shamsiyya shine wanda watan da yan boko ka ƙirgawa da shiya, don ita tana shi sun ƙirga shi ne da tahiyar rana,
Na'am.
tahiyar rana ta shekara da ita shi suka aiki.
Na'am.
Illa lokacin da ya juya, shi sa za ka saka cewa kullun watannin da aka ruwa ga shekara to suna aka ruwa koyo shi. Watannin da aka hunturu ga shekara na bature da suna aka yi.
Amma na musulunci.
Amma suna musulunci kana iske wani wata ya faɗo cikin azumi, can da mun yi a muna azumi cikin hunturu, muka dawo cikin damana, kuma yanzu ga muna ƙamshi shekara 3 nan gaba mu fara shiga cikin mi
Na'am. Mm.
Rani.
azumi hunturu kai, haka yake tahiya.
Yana canji.
Allahu akbar.
Walaysa badrun bi an ya'tul buyuta min zuhuriha walaysa albirru. Allah yake jama masu aikin hazumi a haji wa'anda suke ganin aikin haji da ibada ta da ake tun jahiliya, da haka da aikin haji yazo suka kama tsanda wasu abubuwa. Jahiliya in za su hawan, in su suka aikin haji, an hana wa mai aikin haji ya saka hulla ko wani kyalle ko kariya ta kariyar zahi ko sanyi a saman kansa. Da haka hankalce ba shari'a ba, sai suka cewa in ka bi ƙofar gidanka to ai tana da ruhi, kamar ka shiga cikin wani, ka samu kanka wani kariya. Da haka da cizo in ya shigo a gida ne, in ya shiga aikin haji sai dai shi haro ta katanga, saboda ka a ce ya shiga wani abu da ruhin yake. Shi nan Allah yake fayyace musu yadda al'amari yake. Ya ce laisal birru, ba shine da'a ba, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku hauro gida ta bayan katanga. Wa hadha kama kana al-ansar wa ghayrihim min al-arab, kamar da mutanen Larabawa Madina ke da nasu Larabawa, idza haramu idza harama wa lam yadkhulu buyuta, ba shiga ƙofar dakunan su min abwabi hata ƙofar gida, ta'abbudan bi zalika, suna wannan ibada na suka yi, zanna annahu birru, suna zaton wannan aiki suke da'a na suka yi. Fa akhbar Allah ta'ala, Allah ya ba da labari annahu laysa min albirri, ba da'a ba ne, li'anna Allah ta'ala lam yashra'ahu lahum, don ba Allah shi ta masa wannan ba. Daga nan za ka gane cewa ba ibada da hankali, ana ibada daga ciratuwa daga annabi, ba hankalinka bai gwada ma ibada.
Mm.
Wa kullu man ta'abada bi ibadatin lam yashraha Allah, dukkan wanda ya bauta ma Allah da ibada da Allah bai shaɗanta ba, wala rasuluhu, kuma manzon Allah bai shaɗanta ba, wa huwa muta'abbidun bi bid'a, yana bauta Allah na bid'a.
Na'am.
Wa amarahum, sai Allah ya umarci masu imani an yi atul buyuta min abwabiha, in za ku shiga gida ku shiga ta ƙofar gida, lamma fihi min suhulati alaihim, saboda shi ma ya sauƙi gare ku. Da cijo a ga hayo katanga, ai kaga akwai tashi hankali. Allah ka sauka mana.
Amin.
Allah ta hiya qa'idatu min qawa'id shar'i, wanda shi shari'a Allah shina daga cikin ƙa'idodinsa na cewa a sauƙa al'amura na musulunci. Wa yustafadu min isharatil aya, mallace muna fa'idantuwa ga isharar da wannan aya ta annahu yanbaghi li kulli fi kulli amrin min umuri, ga kowane irin al'amari na an yi atihil insanu ɗana ne zuwa, yana zuwa ne min ɗariƙi sahalil qarib, ta hanya kusanci kuma mai sauƙi, allazi qad ja'ala lahu mawsulan, wanda Allah ya sanya mu wannan saduwa zuwa ga wannan aiki. Fal amr bil ma'rufi, ya zama mai umarni da alheri da hanya da sauƙi, wannahi anil munkari, in za ka hani da munkari kuma ka ta hanya mai sauƙi. Fayan bagi kuma ya kamata an yanzura fi halatul ma'amur, ka dibi halin abin da an ka za ka umarni a kai ne, wa yasta'mal ma'ahu rifq wa siyasa, in za ka horon mutane ka umarci mutane da sauƙi kuma ka sa siyasa, dabaru ba kai tsaye ba, kai Allah ya ce kaza haramun na, in ba ku kuma ku a ciki. Yana yiwa mutum ya ɗauki maganar,
Eh.
amma wani in baka mai da sauƙi ba ya ganewa, kuma wani zai ka faɗa na ka to ka ce mutunci ne.
Na'am.
Allah ya sa mu gane.
Amin.
Kamar irin kurakuran mu can da sai a shiga gari ka ji an ce kahirai anna, to kahirai ka zaka wa'azi, a gaya mai abin da yake ilimi ne kuma ba jahalci ba ne, amma dai ya kauce ma sunan manzon Allah, kuma rashin sani yasa an ka yi shi. Allah ya sa mu gane. Da sauran dai kurakuran da aka aikatawa waɗanda masu wa'azi da sauran masu ake yi, Ba ka kira mutum da tsauri, kuma kalma guda tana iya zama ta sadar da hitina kuma ta zanta ta kwantar da hitina. Sanda ka ga da cije zaune ka ce kai tashi, to fa in ya rena kai na imarinka. Amma ka ce baba dan tashi da nan, duk tashi ta, sai ya zabura kuma ya baka wuri gabi za ka yi. Maka Allah tashi da nan, Allah ka bada zama lahiya. A'a, to kuma ita ce kalmar ka ambata. To ko ga nasiha akwai wadda ka sa mutane su gane abin da kaka so su gane, akwai wadda ba su gane cewa ganewa sai dai in babu rabo.
Sauƙi da siyasa.
Shi marar rabo ko ka haɗa mai dukkan ludufin magana sai ya ka zage shi. Don annabi Musa ya kwashe da Fir'auna, ma'aikin Allah ya kwashe da mutanensa. Ka ku ga waɗanga mutane ba a magana rashin iya wa'azi, ba a magana biya.
Ƙwarai.
Sannan umarni daga Allah ya ce ma annabi Musa idan ka jefa qula lahu qawlan layyinan. Amma dukkan matakan da annabi Musa ya bi Fir'auna da bai da rabo bai bi ba. Don haka ba dubarun ka sa a shiri ba, ba tsaurin ka sa a gane ba, kuma sahula ka ba sa a gane. Amma dai ka aza al'amari yadda aka so a gani, ka ɗauke naka duk abin da Allah sai yi. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allati biha yahsul al-maqsudu aw ba'dahu, wanda in ka bi hanya mai sauƙi sai mun hauka ta cika ko kuma sashen wani manuwa ta samu. Wa muta'allimin wal mu'allimin, da mallami da mai neman sani, kowannen su yana buƙata a sauƙa. Wa yanbaghi an yaslukal aqrab dariqi wa ashalahu, ya kamata in za ka karanta ɗalibinka to ka bi hanya mafi sauƙi ga yadda za a sadar da wannan saƙo kai gare shi. Ya hasul bihil maqsuduhu, wanda manuwa ka kai. Don yana ita yanzu duniyar ilimi yanzu ba ƙwarewa na ba ka yi bayanai ko ka yi littahi gagararren kalmomi wanda in mutum na gasa ya ce a ɗauko mai ƙamus. Ita duniyar ilimi abin ta ka buƙata yaya za ka sauƙa abin da an nesa.
Na'am.
Shi aka buƙata ga duniyar ilimi yanzu. Ilimin da da sai mutum ya yi wahala ya bincikai ko ya gano me aka nuhi, to ya za ka hitowa da ibara. Yanzu na hawan da an kai na Maliki, na Ibn Maliki, shi ya za ka fassara shi ka yi mai ibara wanda ta hanya mai sauƙi wani zai fahimta ta gane, kuma hawan na ya gane shi. Wannan motasar da ya gagari da cijawa, ya za ka fitowa da siga mai sauƙi wanda yanzu kowa na ya ɗauka ta fahimce shi. Ita duniya ilimi ka buƙata yanzu. In research za ka yi, aka ce ka ta kayan research, ba wai ka zo kai ta abu, a'a, me za ka kawo kusa, shi aka buƙata gare ka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don aka buƙata aka yi komi makasudi dai ya faru, kuma in dai buƙata samu shi kenan. Wa hadha kullu ma min muhawalatin amran min umurin, dukkan wanda ya muhawala ga wani al'amari atahu min abwabihi, ya zo mai ta ƙofar da aka samu wannan abin. Wa sabirin alaihi, kuma da hanyar da ka tabbatar da wannan abin da sauƙi. Allazi amara Allah bihi, wanda Allah ya umarni akai ne. Wa huwa lazumin taqawahu ala dawam. Allah ya ce na tsallake ko? Wala budda an yahsula lahu al-maqsud, wanda ka sa maqsudi ne ya cika bi aunil mulkil ma'bud, da taimakon mamallaki abin bauta. Ba kai na ka sa a gane ba, ko ka sauka abu in Allah bai sa a gane ba a ganewa, amma dai ka bi hai sauƙi. Wattaqullaha, ku tsarci Allah, hadha huwal birru, jin tsoron Allah shine nagari. Allazi amara Allah bihi, wanda Allah ya umarni ayi ne. Wa huwa lazumin taqawahu ala dawam, ka lazimci tsoron Allah kuma ka dawama da wannan tsoron Allah bi tasali awamir, saduwa da umarnin Allah, wajtinabin nawahi, da nisan hanansa, fa innahu bi sabilil falah. Tsoron Allah shine dalilin samar da babban rabo. Allah ka ba mu shiya. Allazi huwa al-fawzul madalub, shine babban rabon da ake nema. Wa najatu min al-marhub, kuma tsoron Allah shine samar da tsira daga abin da ka tsoro. Wa man lam yattaqillaha, dukkan wanda bai tsoro Allah ta'ala ba, wa lam yakul lahu sabilun ila al-falah, bai da hanyar zai samu tsira. Wa man taqahu, wanda ko ya samu tsoron Allah, fa bil falahi wan najah, ya samu ribanta da can babban rabo kuma da tsira daga shiga wuta. Allah ka ba mu tsoronka. Abin da sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai.
Kurakure Allah shi gafarta mana, bukatu bukata da manyan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Iyaye marayu da matattu Ubangiji Allah ka yi masu gobe da rahamarka, ka sa da su amma kuma su mu da an rayu Allah ka ba mu ikon ayyuka kyawawa, ka gafarta mana kurakuran mu, ka sa da su amma kuma mu. Ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mana su, ka sa suna akan sunan ma'aikin ka sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda shaidan ya hisga Allah don girman ka da rahamarka Allah ka taro mana su ka mai da su akan hanya. Allah ka shirya mana su ya Allah. Allah ka mai da su akan tafarkin sunan ma'aikin ka sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa da ba su da lahiya na asibiti da na gida Allah ka sauƙa masa, ka ba su zama.